Rabewa insha Allahu farillan sallah. Farko, niyyatu salatul muayyana, shine mutum yayi niyyar sallar da ta ayyana a kansa. Menene ma'ana ayyana? Shine sallar da aka zo kanta. Yanzu mun fito daga, muna cikin lokacin sallar la'asar ne. To sallah wanda mutumin da bai yi la'asar ba yanzu, to ita ce al-mu'ayyanu alaihi, wacce ta ayyana a kansa. An gane? To shine zai niyyar bayar da ita. Ita kuma niyyar nan, kamar yadda na saba gaya mana, shine akwai masu furtawa, akwai waɗanda ba sa furtawa. To ala ayyi halin, idan mutum yana furtawa sai ya ga wani baya furtawa, to kar ya ce wannan sallar shi ba ta yi ba. Idan ko mutum shi baya furtawa sai ya ji wani ya furta, to kar ya ce shi wannan yayi. A'a, fahimta ce, kuma shine fiqhu na addini, fahimta. A Imamu na Malik akwai wata ka'ida da yake da ita, shine mura'atul khilaf. Menene ma'anar mura'atul khilaf? Shine mutunta saɓani. Wane yana da saɓani akan abu kaza, to wannan abun abu ne wanda ya shafi mustahabbi, wata fuskar masu nan. To sai shi wannan yana da wannan fahimtarsa akan kaza ne, wancan shi kuma yana da fahimtarsa wancan daban. To dukkaninsu a tafi a matsayin sun yi daidai. An gane? Kamar misali, sittan min Shawwal, yin azumin kwanaki 6 a wannan watan da muke cikin Shawwal. Kaga nan mazhabin Malikiya ya ce shi makruhi ne, duk wanda yake ba Maliki makruhi ne azumin sitta Shawwal. Kuma ga hadisi ya ce man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwali fa ka'annama sama ad-dahr. Annabi ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadan sannan sai ya biyantar da shi da kwanaki 6 a watan Ramadan, kamar wanda ya azumci shekara guda ne, shekara guda tur yana azumi. To shi kuma Imamu na Maliku ya san da hadisin, sai ce a shi makruhi ne. To menene hikimansa? Ya ce gudun kada waɗanda ba su sani ba su ɗauki sitta Shawwal yana ɗaya daga cikin farilla na azumin Ramadana. Kuma wannan waƙi an riga da mu an faɗa ta, tunda zaka samu mutumin da shi a yanzu yanda zai kuke ya takura kansa ya sitta Shawwal, to bai damu da Ramadana ba, bai damu da shi ba. Sai ka je na ta surutu akan watan Ramadan, mu wallahi azumin nan kaza kaza kaza, ya manta Allah ake yi wa. Shi Allah subhanahu wataala ba a yi masa gori, haka kuma ba a yi masa wani gunguni. Daga sanda za ka yi masa gori zai baka da kayanka, baya buƙata. Daga sanda za ka yi masa gunguni zai yanke alaka, baya buƙata. Shi ya nemi ne masa ne don ya cancanta. To sai kaga kuma mutumin da yake korafi akan wancan Ramadan na farilla fa, sai kaga kuma ya dage sai ya yi sitta Shawwal. To ya bari wancan ɗabi'an can ta bar jikinsa tukunna, sannan sai zo kyautata wannan ɗin. Ai shi dama bayan ka gama da farilla ne sai ka ƙara da sunna ko ka ƙara da nafila. To farillan kana mata kallon hadarin kaji, kana mata hukunci irin na fahimtar ka, cewar kai an takura maka wannan azumin ba dan kaza, to kuma ka zo kana takura kanka. To shine Imamu na Malik yake cewa shi mustahabbi ne, a makruhi ne, ba haramun ba ne, makruhi ne, ba a so. Don me manufarsa ita ce wannan. Ko kuma a nan gurin wani zai ganin cewa kamar a'a, ai kamar wani hukunci ne daban. To akwai hadisin yanka dabba, akuyan duk akuyan da aka yanka ko kuma tinkiya aka yanka ta, sai aka ga ɗan cikinta ya haɗa gashi, kuma gashi da ransa bai mutu ba. To menene hukuncin wannan ɗan da aka ga aka ciro shi yanzu da rai? Menene hukuncinsa? To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana zikatul janini zikata ummihi. Kula da kalmar zikatul janini zikatu ummihi. A Imam Malik sai ce Yankan uwa ta ɗan tayi da aka yi mata, ko kuma yankan wannan ɗan tayin, to yankan uwan ya gamsar masa. Za a iya kwantar da shi a wannan yanayin, ko ku yanka ko ba ku yanka ba, ku dai a samu a sarrafa shi. Wancan yankan ya gamsar. Sai shi kuma Imam Shafi sai ce zikatul janini zikata ummi. An gane bambancin? Shi zikatul janini zikatu Imam Malik, shi kuma wanda sai ce zikatul janini zikata ummi. An gane bambancin? To shi kuma fasararsa wannan shine yankan da za a yi wa wannan ɗan tayi ko ɗan wannan ɗan da aka ciro a cikin babar shi, to yankan irin yankan da aka yi wa uwarsa shi ma haka za a mar. An gane? An gane bambancin? To kaga a nan gurin fahimta ne. To a nan menene? Idan wannan ya ɗauki waccan fahimtar ya tafi akanta, idan wancan shi kuma ya ɗauki waccan fahimtar ya tafi akanta, kar wani ya wani hukunci. To don haka idan mutum ya zo yin sallah sai ya ce nawaitu ada a salata kaza fardan iqtida'a bil imami, shikenan. Shi kuma wannan sai ce Allahu akbar, ya ce ya kudurce niyyarsa, shikenan, sallar shi yayi, dukansu sallolin su sai. To wata kabiratul ihrami da kabbarar harama. Kabbarar harama shine mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan a kiyayi gurin furta wannan kalmar ta shiga sallah, a kiyayi cewa Allahu akbar kubar ko kuma Allahu akbar. A kiyaya, ba a yi. Akan ce Allahu akbar akbar. An gane? Allahu akbar. To wannan shine koyarwar. To amma da yawan mutane wasu kawai suna furtawa ne. Allah ya karɓa mana baki da. To shi idan kuma za a yi wannan kabbarar, sai kuma gurin daga hannu. Shi daga hannu sunna ne. Ita kabbarar harama ta shiga sallah ita ce farilla. Don haka idan mutum ya taho masallaci, yana tahowa sai ta da liman ya yi ruku'u, kawai sai shi ma sai ya bi liman da ruku'u da kabbara. To za mu ji hukuncinsa. Shin wannan in aka idar da sallar, sallar ta yi ko bata yi ba? Za mu ji hukunci insha Allah. To shikenan, idan aka zo ɗaga hannu, ana ɗaga hannu ne mataki ɗayan abu uku. Ko ka ce Allahu akbar, hannuwanka su zo santar kafaɗanka, ko su zo santar daura da kunnuwanka, ko su zo ƙasa da haka. Amma irin yadda mutane suke, sai ka ga hannuwansu manyan in yatsunsu sun zo santar kunnuwansu. To wannan ba haka ake ba. Ana iya saman ƴan yatsunka nan, to su zo daura da kunnuwanka seti. An gane? Mutum ya ce Allahu akbar, to wannan shine wanda ya mutum ya yi daidai. Sannan sai ce mana wal qiyamu laha. To hukunci na gaba shine tsayuwa don yin kabbarar haraman. Kaga kabbarar harama mecece? Farilla ce. Tsayuwa don yin kabbarar harama farilla ce. To sai mutum ya zo ya tara an yi ruku'u, yana zuwa a gurguje sai ce Allahu akbar, Allahu akbar. To ya tauye farilla guda biyu. Dan haka in aka idar da sallah sai ta yi sake sabuwar sallah, saboda ba a tauye farilla ko mutum a ce wannan sallar na yi yayi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana idza ataytumus salata fa alaikum bis sakinati, ko kuma idza ataytumus salata fala tas'au. Idan kun taho yin sallah, na hore ku kar ku yi gaggawa, fala tas'auna wa alaikum bis sakina, na hore ku ku taho a tsanake. Fama arraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Yace ina hore ku in kun zo, abin da kuka riska ku sallata, abin da ya kubuce muku sai ku ci ko. Sanda mutum ya ce Allahu akbar sai kabbara ɗaya.
Ba tsayuwan kabbarar cikakkiya, sannan babu nutsuwa don yin kabbarar. Kawai yayi wannan. To wasu sukan ce, to sai a tambaye shi, wannan kabbarar da kai yanzu, shin kabbarar ruku'u kai ko kuma kabbarar shiga sallah yayi? Misali, sai ce ai ni na ruku'u yayi. Sai a ce to tashi ka sake sallah. In kuma a na shiga sallah kai wannan kabbarar, to ai baka yi ta yanda ake buƙata ba, saboda ana buƙatar nutsuwa ne, tsayuwar dan yin kabbarar harabin baka yi ta. An gane? Wal fatihatu wal qiyamu laha, haka nan karatun fatiha da kuma tsayuwa dan ita karatun fatiyar, shi ma farilla ne. War ruku'u, da yin ruku'u, shi ma farilla ne. War raf'u minhu, da dagowa daga ruku'u. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ce shi idan ya ruku'u, saboda biyayya ga sahabbai, idan ya ruku'u suka yi ruku'u duka, idan ya dago har sai ya dan juma a tsaye, sannan yana yunkurin tafiya sajada, sannan sai su dago, saboda tsabar biyayya malam. To haka akan yi. Akwai mutane uku ne suke bin liman sallah a wannan zamanin na, mutum uku. Akwai na farko ƙanin liman, akwai yayan liman, sannan kuma akwai abokin liman. Mutum biyu cikin uku, automatically dai mutum ɗaya bai da sallah a cikinsu. Shi kuma na biyun shi ne ake da saɓani akan yadda ganin sallarsa ta yi. Ma'ana, ƙanin liman shi ne wanda yake bin liman sau da ƙafa, baya yin abu har sai liman ya yi. Idan liman ya ce Allahu akbar na shiga sallah, to sannan sai shi mamu ya yi. Idan ya yi ruku'u, sai liman ya yi ruku'u, sannan sai shi ma wannan ya biyo bayan liman ya yi ruku'u. Idan ya ɗago, sai ya tabbatar da liman ɗinsa ya ɗago, sannan shi ma sai ya ɗago ya biyo bayansa. Haka zai dinga masa wannan har a idar da sallah. To shi ne ake da shi ƙanin liman, kuma shi ne haƙiƙan mamu. Sai kuma na biyunsu shi ne abokin liman, sa'ansa, shi ne wanda komai da komai tare da liman suke yi. Ruku'u a tafi tare, ɗagowa a ɗago tare, sujada a tafi tare, komai. To wannan maganganu da dama, wasu suna ganin sallar shi bata yi ba, wasu suna ganin a sallar shi ta yi. Amma akwai wanda yake gaba da wannan, shine wanda kafin liman ya yi shi ya riga da ya yi. Wannan automatically bai da sallah, automatically bai da sallah wannan mutum. Ya ce wa rafa'u wasu sujudu ala jabhati, da yin sujada akan goshi, shine jabha, goshi. Wa raf'u minhu, da dagowa daga ita wannan sujada din, ita ma farilla ce. Wal i'tidalu, da daidaituwa cikin rukunan sallah. Idan kai kabbarar harama sai ka nutsu, sannan sai ka bi liman. Idan an yi ruku'u sai an nutsu, sannan a ɗago daga ruku'u sai an daidaitu, sannan a koma. Amma irin sallan da ake yar koton kurciya, fuf fuf fuf, an yi an tashi. Wata rana sai da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin masallaci, sai ga wani sahabi ya zo, yana zuwa sai irin wannan sallan, sai ya zo ya tsuguna ya kai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sai ce da shi: "Salli fa innaka lam tusalli." Ta suka koma ka sake sallah, kai bake sallah. Ya koma ya sake maimaita ta sai da aka sau uku. Sai ce: "Ya ma'aikin Allah, ni ba ban da wannan babu wata sallah da na iya in ba wannan ba." To sallallahu alaihi wasallam aka ce sai ya miƙe, sai ya kabbara, ya yi masa raka'a biyu masu kyau. Sai ce: "To haka za ta kuna salata ahadikum, haka ya kamata sallar kowane ɗayan ku ta kasance." Wanda aka samu wani hukunci ɓangaren malaman fiqh, mutumin da bai taɓa zuwa gaban malami ya karatu ba, to ya halasta ya je gurin wani malami ya yi ibada a aikace, ya naƙalta a gurinsa, shi kenan, ba buƙatar ya je buɗe littafi. An samu wannan hukuncin a jikin wannan hadisi. Shi kenan sai ya je, ni haka na ga malam wane ya yi, shi na gani, shi ne ce da shi ya koya mun. Ba wai ka je ka tara yana yi kai koya ba, a ka je gabansa ya koya maka, shi ne koyan abin da sigar da wannan sahabin ya koya. Wa tuma'aninatu, da kuma nutsuwa. Duk gabar da ka tsinci kanka a cikin sallah, to sai ka nutsu a cikinta, sannan sai ka ƙara ta gabanta. Wa tartibu bainal fara'idiha, da kuma jeranta tsakanin farillan ita sallan. Duk wani farilla ne guri can, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan.
Ka bi shi daki daki. Wassalam, da yin sallama, ita ma sallaman ya zamanto an yi ta ɗayan abu biyu. Idan baka yi ta da ma'arifa ba, to ka yi ta da nakira, shine ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ka saka mata alifun da lamun. In ko baka saka mata alifun da lamun ba, to ka saka mata ma'arifa, nakira kai, shine ka ce salamun alaikum, salamun alaikum. Da haka duk inda ka ga wannan suna na ko kuma wannan ismi na sallama, ɗayan abu biyu take zuwa da shi, ko a Alkur'ani ma kuwa. Idan baka ga ta zo da ma'arifa ba, to zaka same ta ta zo da nakira. Qurtubi yake ka ya kawo cikin wani baitin sa, sai ka ce duk mutumin da bai yi wa sallaman nan ɗayan biyun nan ba, to bai da sallah, ya ɓata sallar shi. Shine mutumin da ya zo ce sai ya ce sallar sa, ya bayan ya idar da sallar sai ce salamu alaikum wa salamu alaikum. To wannan sai ya tashi ya sake sallah, ya dusa kayansa, saboda kalmar tana zuwa ne da ma'arifa ko na kira. An gane? Wajlusuhu, haka kuma da zaman shi mai yin sallama, allazi yuqarinuhu, wanda yake tare da sallaman, zaman da zaka yi bayan ka gama karatun tashiya, sanda zaka ce assalamu alaikum, to wannan zaman ake magana, shi ma farilla ne. Wa shartun niyya muqaranatu wa takbiratul ihram, ita kuma sharadin niyyar da aka faɗa can da ya ce mana niyyatu salatul muayyana, sai ce to sharadinta shine a gwama ta da kabbarar harama. Na jin sai mu bashi yanan, Allah ya kai mu sati na gaba sai mu ci gaba da karatun nan. Alhamdulillah, ban sani ba ko da akwai mai tambaya. Na'am.
Wace misali mutumin da yake kan fahimtar Imamu Malik, idan wani hukunci ya kai Imamu Shafi'i, alhali kuma babu shi a cikin Imamu Malik, zai amfani da wancan?
Ai babu wani hukunci da za a ce babu shi a Imamu Malik ko kuma ɓangare, sai dai shi wannan hukuncin da shi yake gani ne kaza, wancan shi yake da zaɓi a nan kaza. A gane? Idan kamar yadda ka faɗa ka ce wani abu ya faru babu hukuncinsa a mazhabar Malikiya kenan. Babu wannan. Sai dai fahimtar wane shi akan kaza ne, wancan shi yana da fahimta kaza akan kaza.
Kamar fahimta haka, wancan rubutun na farko sai an yi tambaya cikin na Imam Malik akan shi kuma wancan ne babu shi sai dai kuma shi.
To ni dai ba zan ba da fatawan cewa ka bi wancan din ba, gwara ka yi aikata wannan din, saboda in kana neman mazhaba ta malaman hadisi ko malaman sufai, ta Imam Malik ce, da ita ce wacce aka gina ta gaba ɗaya da hadisi da Alƙur'ani. Kuma duk wani abu da zai iya haifar da shubuha a mazhabin Malikiya sai da ya karkaɗe shi, tsantseni haka ya ɗora ta akan wannan abu. Sun za ka gani abubuwa da dama na Malikiya za ka ga shi ya tsananta sosai, tare da cewa za ka samu wasu mazhabobin su kuma sun sassauta ƙwarai da gaske. Na'am.
Malam, tambaya.
Allah ya sana sani.
Mutum ne yana da mata.
Na'am.
Kuma sai ya kasance ta biyo wa rudani na da mai musamman akan mai. Sai take gaya mai tana so ta mai, shi ma da mai sai ke cewa a'a, shi baya so. Sai ce ai sai Allah ya ga.
Na'am.
Sai ta ce a'a, ai kawai ba ai shi za ta a duniya ai ka samu mai kyau ai kawai shi ke. Kawai ai san ta ba kawai ta ba nata kawai ita ne mata adalci. Wanda kawai wannan ne hukunci ta.
Wato dai farko wannan ya nuna mana cewar ana zaune da kani. Ita mata a ƙarƙashin mijinta, neman yardan mijinta shine aikinta. Kuma ta sani cewa duk duniya ba ta da wani ɗa namiji da za ta burge fiye da shi.
Gaskiya ne.
To idan kuma ta zaɓi irin wannan, kaga ya nuna ba ta tare da shi, wani take son ta burge a waje. Wannan shine babban haɗarin da muka faɗa a ciki. Hukuncin ta a nan gurin shine na farko dai shi dan in ya tafi akan ya biye mata, to kaga jagorancin da Allah yake gaya mana ko ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, kaga shi bai cancance shi ba.
Gaskiya.
Za ta je ta faɗa kiri-kiri na kallo kuma ya dafa mata.
Dama alƙawari ya ɗauka amma da yi kaza. Allah shi na zo na gaya masa.
Allah sarki.
Wallahi da mazan da mata da za su ɗauki tsarin koyarwar musulunci, kowa idan shi miji idan ka ƙoƙarin gamsar da iyalinsa gwargwadon ikonsa, ita kuma ta dinga ƙoƙarin neman yaddan mijinta cikin aikinta, za fa a zauna lafiya. Za a zauna lafiya. Akwai wata risala da wata baiwan Allah ta rubuta shi, wanda maganan ta kware da gaske, magana ce mai fa'ida, wanda take cewa sanda aka kai ta asibiti za a mata aikin ido, take gaya wa likitan, "Ka ji tsoron Allah, iya gurin da za ka yi aiki shi shi kaɗai za ka taɓa, za ka kalla, kuma iya nan za ka taɓa." To bayan an gama aiki, in yanke mana labarin, sai take cewa, "Wallahi azimi, ba dan ina farin cikin in ga na yi amfani da ido na gurin yin abin da mijina yake son na aikata ba, to da wani a ce ajnabi ya buɗe ido na ya kalla har yi mun magani, to da na kwammace idon ya zauna a makance da wannan mutumin ya kalla. Kawai ƙoƙari na shine danne amfani da ido na gurin ganin abin da zan yi shi mijina ya ce madalla. To wannan shine yasa na haƙura." Kuma ta yi ta kuka a hakan ma, tana ta tubar wa Allah. Allah subhanahu wataala sa mana kishin kanmu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.